Ruwan sama kowa ya sani albarka ne, amma wani lokaci yana zama lalura. Lalura ne saboda idan ya dake ka za ka iya mura, idan ya dake ka ba za ka yi kyan gani ba. Kuma kowa in ya ga ana ruwa za ga ana gudu ana nema a fake. Sannan ruwan sama idan ya sauka akan mutum yana iya ɓata masa tufafi, ko ya ɓata masa, ko ya jawo masa wata asara, yana iya marusa gida. To haka wa'annan lalurori sai suka sa ruwa albarka ne, amma akwai jarabawa a ciki. To shine wannan jarabawar tana cikin dalilan da ke sa a ba wa mutum rangwame, a masa rukhsa akan azahar da la'asar ko akan magariba da isha, gwargwadon saɓanin mazhaba. Dalili akan ruwan sama yana iya sa a haɗa sallah shine hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, yana cikin Sahih Muslim. Da yawa daga cikin malamai masu ruwaito, Imamu Malik ya ruwaito shi a cikin Muwaɗɗa. Yace wa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam adh-dhuhra wal asra jami'an wal maghriba wal isha'a jami'an min ghayri bil madinati min ghairi khawfin wala safar. Yace wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana sallar azahar da la'asar tare, ya mana sallar magariba da isha tare. Sai ce min ghairi khawfin, ba yanayin tsoro ake ciki ba, wala safar, kuma ba tafiya ba. To Imamu Malik Ibnu Anas, Allah ya masa rahama, a cikin Muwaɗɗa sai ce ara zalika fil matar, ina gani ruwan sama yasa ya haka. So da in ba ruwan sama ba ya za a ce a gari yake zaune kuma yayi magariba da isha a lokaci guda, yayi azhar da la'asar a lokaci guda, ba haka ya saba ba, to ruwan sama ne yasa. Ina fata an fahimta. Imamu Shafi'i ma ya faɗi wannan a cikin Al'um. Kar ku manta mun bar Abu Hanifa tun a farko, shi ba ruwansa, ba abin da zai sa a haɗa sallah sai me? Sai Arfa. An gane wannan ko? Shi yasa duk wannan karatu da muke yi ba za ka je India ka yi ba, ba su san shi ba. Ba za ka je Afghanistan ka yi ba, ba su san shi ba. Ba za ka je Pakistan ka yi ba, ba su san shi ba. Ba za ka je Bangladesh ka yi ba, ba su san shi ba. Wayannan duka musulmai ne, amma saboda suna mazhabar Hanafiya. Ba za ka je Turkiya ka yi ba, saboda duk da mazhaban Hanafiya ne, ba su san wannan ba. Ba abin da zai sa a haɗa sallah sai ka zama Alhaji. In baka zama Alhaji ba har ka mutu ba za ka taɓa haɗa sallah ba. Ina fata an fahimta. Yanzu muna cikin mazhabobinmu ne na cikin gida, wanda a ciki har da Malikiya, su sun yarda da cewa ana iya haɗa sallah akan ruwan sama, kamar yadda na ce har a cikin Muwaɗɗa Imam Malik ya faɗi wannan. An fahimta ko? Dalili shine wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa kuma an ce ruwan sama ne. To wannan hadisi kuma abin da yake ƙara fassara shi shine yake tabbatar da shine aikin Sayyidina Abubakar da aikin Sayyidina Umar, cewa an ga suna haɗa sallah idan ana ruwan sama. Kaga ku su suka fi kowa fahimtar aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma su ne suke ɗorawa akan sunnarsa, alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa ar-rashidin. Don haka ana haɗa sallah saboda ruwan sama. An gane wannan ko? Wani irin ruwan sama shine inda malamai suka fara saɓani. Waɗansu malamai suka ce ruwan sama kawai, matsar shine ruwan sama da yayyafi da mamakon ruwa da ruwa kamar da bakin ƙwarya, an gane, da ruwa kamar da bakin famfo, duk ɗaya ne, da mai ɗiga ɗil-ɗil-ɗil, in dai ruwan sama ne, min gairi khawfin wala safar ala zalika fi matar. Waɗansu kuma suka ce a'a, ba za ka bar mutane haka kawai ba. Me yasa aka ce an ba da rangwame a haɗa sallah saboda ruwan? Ai saboda zai kawo uzuri ne da uzura wa mutane. Suka ce to ai ba kowane ruwa ne yake kawo uzuri ba, ba kowane ruwa ne yake kawo uzuri ba. To ya suka sa ƙaidi. Ƙaidin da ya fi zama tsakiya shine ƙaidin da malaman Hanabila suka sa, suka ce matsarun ya bullu thiyab, ruwan da yake jika tufafi, ruwan da idan ka fita kafin ka je masallaci rigarka za ta jika. Amma wanda zai sa rigarka ba za ta jike ba, sai dai a ɗan ganan kafaɗanka kawai ya ɗan jika, ko a ji sanyi a jikinka, wannan bai kai abin da za a haɗa sallah ba.
Saboda wannan bai kai laluran da za ta iya sa a ce wanda ya je sallah ya kamu da mura ba, wanda ya je sallah ya dawo a gan shi wani iri. Za a iya ganin ɗan dalili kaɗan ma a sa a ga kafaɗarka ta ɗan jiƙa ko gashinka ya taɓu, amma ruwan da zai sa ya jiƙa maka tufafi, wannan shine almatar wanda yake da ƙaidi. Ba dole sai ya zama almatarul ghazir, wato ruwa mamako ko ruwa da bakin ƙwarya ba, a'a, ko da ruwan da ba iska, ko da ruwan da ba tsawa, ko da ruwan da ba kamar da bakin ƙwarya ba, matuƙar ruwan nan yana iya jika tufafin mutum, to wannan shine zabiɗin ruwa. Jama'a, an fahimci wannan? Kuma ba dole sai ruwan yana gudu ta yadda in ka shiga, wasu malaman suka ce sai ruwan yana gudu ta yadda in ka shiga zai haɗiye takalminka. Ana fahimta? To amma zabiɗin da yake tsakiya shine wannan almatsarul ladhi yabullu thiyab. An fahimci wannan? Don haka ai kowane liman yana da basiran da zai iya gane shin ruwan da ake in ya leƙa ta window, wannan ruwan in ban mutum ya fito daga gida zai zo, shin wannan ruwa zai iya jiƙa shi sharaf, ko kuma ruwan nan ba zai jiƙa shi ba, za a ga alaman yayyafi ne a jikinsa. Ina fata an fahimta. Saboda yayyafi, hikimar da ta sa ita ce azima ce, Allah ya ce a yi sallar isha a lokacinta. Don haka baka isa ka hana sallah daga azimarta ka kawo ta ruksa ba sai kana da dalili. Menene dalilin? Shine wannan da kaga ya tako ya zo masallaci ya yi magariba da kyar, idan ya koma a haka ba zai fito isha ba, saboda yanzu ma ya jike sharaf. To wannan shi yasa in suka zo sai ka haɗa musu sallah, idan suka koma sun koma kenan. Amma wanda ya fito ɗan yayyafi kaɗan ya taɓa shi, ta yadda da ya fita ma ya tsaya suna hira da wani, kuma bai koma gida da gudu ba, ya sake ratsayawa wani wuri, wannan ba za a haɗa sallah ba, saboda dama lalurar da ta sa aka ce a haɗan ba ta kai ba. Ina fata jama'a kuna fahimtar wannan. Da aka tambayi Abdullahi bin Abbas cewa me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa sallah a zaman gida, ba tafiya ba kuma ba tsoro ba, sai ce arada Allah yuhrija ummatahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ne kar ya ɗora wa mutanensa tsanani. To sai suka ce wanda duk ya fito ruwa ya masa duka ya jika masa tufafi, idan ka ce ya dawo ka sa masa haraj, wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Amma wanda dan yayyafi ya taba shi sai ka ce ya dawo, baka sa masa haraj ba. Don haka idan ka haɗa sallah a irin wannan, to baka kai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ba, don shi bai yi ba sai da aka kai halin arada Allah yuhrija ummatahu. Jama'a, an fahimci wannan da kyau? Don haka fiƙihu yana kan ku, ku malamai da ladanai, ku yi ittifaki ku fahimci wannan fiƙihun da kanku, kar ku rinka bari mamunku su juya ku. Ko wani baya so a haɗa, idan kun ga ya kai wannan haddin ya bullu thiyab, ku haɗa sallah. In ya ga dama ya bi, in bai ga dama ya bi ba, dama an ce ya halatta ne, ba a ce ya zama dole ba. Kuma don bai bi ka sallah ba yanzu don ka haɗa, ba zai hana ai ya zo ya bi ka asuba ba, lokacin ba a ruwa, shikenan sai ka haɗa abinka. Amma idan ka ga ba a kai abin da za a haɗa ba, kai ne liman, kar ka bi na jama'a suna so a haɗa, ko ka ga waɗansu ana yin isha ɗin ma sai su miƙe suna jira ya ladan, ko suna jin haushin ka kai an laƙana maka wannan bayi son haɗawa, ba ruwanka da su. Saboda idan Allah ya zo tambayar amanar sallan, ba su za a tambaya ba, kai za a tambaya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imamu damin wal mu'adhdhinu mu'taman. Duk liman yana da lamunin sallar mamunsa, sai Allah ya tambaye ka bayan sallarka, sai ce yaya ka ɓata sallanka kuma ka ɓata na mamunka. Haka duk limamin da ya sakaci ya haɗa sallah dalili bai kai ba, shi Allah zai kama. Idan kana jin tsoron wannan, sai sa ba ruwanka da abin da mutane suka ce, yaya manzan Allah sallallahu ya haɗa sallah a ruwa, irinsa za ka yi la'akari da shi, shine ruwan da yake jika mutane. Jama'a, an fahimta? Allah ya sa mun gane wannan. To matsala ta gaba akan wannan na ruwan sama shine, wato da yaushe ne ake yi? Ana iya yin jam'u taqdim, ana iya yin jam'u ta'khir, ana iya yin jam'u suri. Amma jam'u taqdim yafi. Jam'u taqdim nace muku shine a farkon magariba, jam'u suri shine a tsakiya, jam'u ta'khir shine a ƙarshe.
To akwai sabanin malaman ne. Malikiya sun fi so a yi jam'u suri, in aka zo masallaci sai a zauna a jira, in aka yi kiran sallah kar a fara sai an dan kai gaba, sai a matso da isha kusa, a matsa da magariba gaba, sai a haɗu a tsakiya, shine jam'u suri. Kuna fahimta? Shafi'iya kuma sun fi so a yi jam'u ta'khir, a zauna a jira kar a yi magariba sai isha ta yi, saboda tun da suka fito kan ai sallah suka zo su zauna su jira, sai lokacin isha yayi sai a kira, sai a yi isha, sai kowa ya tafi, kaga an huta. So da kana yin musu magariba ka tsaya za su watse ko ba za su dawo isha ba, to ka riƙe su sai an zo isha sai ka sallame su. Malikiya kuma ai Hanabila suka ce a'a, tunda su riga sun zo kuma an ba da daman jam'in nan ko taqdim ko ta'khir ko suri, in dai saukin kake so kai kuma ruksa aka ce kuma arada Allah yuhrija ummatahu, ai sai ka musu su yi watse. Idan ka jira ai ka kawo mutane haraci. Na fata an fahimta. Duk wanda zai zo magariba sai ka riƙe shi sai ya kai isha. To ai gara kai magariban ka bar shi je wani uzurin daga baya ka ce ka dawo isha. Ina fata an fahimta. Ba kowa ne zo da niyan ya jira ba, don haka ka yi a jam'u taqdim, wannan masaban tafi ƙarfi. Muna fahimta da kyau ko? Duk ba muna zaɓen kawai masaba ba ne, muna zaɓen wanne ne yafi kusa da yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da manufar. Manufar shari'a ita ce nafiyul haraj, a cire takurawa mutane. To idan suka zo kuma kace a zauna yanda kuke kallo nan kuma yanzu an riga an yi kiran magariba, ina kallon ku kuna kallo na, kuma an kyata da sallah ana jira sai isha ta yi, ai na takura muku. Sannan saukin da ake son ba a samu ba. Don haka sai ka yi wa mutane jam'u taqdim. Ana kiran sallar magariba in dai mutane sun haɗu sai a yi, don ka ɗan jira kafin wasu su yi alola, kafin wasu su fito, wannan ba matsala. Amma ba ka jinkirta ka kai ce sai ka kai har isha ba. Jama'a mun fahimta?